A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran da Isra'ila na ci gaba da musayar hare-haren makamai masu linzami tun bayan harin da Iran ta kai wa Isra'ilar a karan farko tun bayan tsagaita wuta. A gefe guda, rahotanni na cewa farashin ɗanyen mai ya yi tashin gwauron zabi tun bayan rahotannin komawa yaƙin. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta yi ƙarin haske kan ceto mutanen nan 360 daga sansanin 'yan Boko Haram da ke Dutsen Mandara da dakarun sojin ƙasar suka yi.
Sojoji ne suka yi artabu da su, suka yi operation, suka yi je dajin, suka yi ƙofan rago da yan garkuwan, kuma suka shiga suka ceto su. Ba wani biyan fansa.
Har wa yau a Najeriya, wasu al'ummomin garin Bena da ke yankin Danko Wasagu sun fara barin gidajensu sakamakon wa'adin da 'yan bindiga suka ba su na biyan harajin naira miliyan 40.
Wasu ƙasa, wasu saman abubuwan hawa, haka nan dai haka suna shigowa gari. In wanga ya shigo, wanga ya shigo. Tun jiya da safe aka waye gari da wannan.
Muna kira ga gwamnati ta bibi girman Allah, ta bibi halin da yankin yake ciki, don duk jihar Kebbi babu inda ke shan wuyan waɗanda ɓarayin wanda yake kamar ƙasar Bena.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar har ma da ƙarin wasu rahotanni, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Iran da Isra'ila sun ci gaba da musayar hare-haren makamai masu linzami cikin dare har zuwa safiyar yau bayan harin da Iran ta kai wa arewacin Isra'ila a ranar Lahadi, wanda shine harin farko tun bayan tsagaita wutar da aka cimma a watan Afrilu. Tehran ta ce harin da ta kai shine na farko a jerin hare-haren da za ta shafe mako guda tana kaiwa Isra'ila, wadda ta zarga da keta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ta hanyar kai hari Lebanon.
So far, we haven't heard from possible casualties.
Wakilin BBC ya ce zuwa yanzu ba a bayar da rahotannin samun asarar rayuka sakamakon hare-haren ba. Isra'ila ta mai da martani duk da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci kada ta dakata Iran, don hakan na iya mayar da hannun agogo baya. Yanzu haka rahotanni na cewa dakarun tsaron Isra'ila sun ba da wata sabuwar sanarwar gargaɗi ga jama'a da ke cewa Iran ɗin ta sake harba ƙarin wasu makamai masu linzami. Don haka jama'a su yi maza su shige wuraren neman mafaka da aka tanada. Bayanai na cewa ita ma ƙungiyar Houthi da ke Yemen da Iran ɗin ke marawa baya ta harbawa a ƙasar makami mai linzami wanda yanzu haka ke kan hanya. To Iran ɗin ta dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a babban filin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke babban birnin ƙasar Tehran. Haka kuma an rufe sararin samaniyar yammacin ƙasar har sai abin da hali ya yi. A Siriya kuwa, mahukunta sun dakatar da sauka da tashin jiragen sama a babban birnin ƙasar Damascus, tare da rufe sararin samaniyar kudancin ƙasar na tsawon sa'o'i 12. Ita ma Iraki ta sanar da rufe sararin samaniyar ta na tsawon sa'o'i 72. To yanzu haka dai farashin ɗanyen mai ya yi tashin goron zabi a yau Litinin bayan samun rahotannin sabbin faɗace-faɗacen a yankin Gabas ta Tsakiya. Farashin ɗanyen mai na Brent ya ƙaru da sama da kashi 3 cikin 100, inda ya haura dala 96.34 kan kowace ganga. Su ma kasuwannin hannayen jari na nahiyar Asiya sun faɗi ƙasa wanwar da safiyar Litinin ɗin nan, yayin da cikin masu zuba jari a kamfanonin fasaha ya ɗoruruwa sakamakon abin da ke faruwa. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Xi Jinping na China ya isa Koriya ta Arewa a wata ziyarar kwanaki 2, wadda ita ce ta farko da ya kai ƙasar cikin shekaru 7. Kafin ya bar China, ya yaba da abin da ya kira irin abutar har abada da ke tsakanin ƙasashen biyu. Yana mai cewa za su yi aiki tare domin kare abin da ya bayyana a matsayin tsarin duniya na adalci da daidaito. Wakilin BBC a birnin Beijing ya ce China za ta so ta ƙarfafa dangantakarta da Koriya ta Arewa, wadda a shekarun baya-bayan nan ke ƙara matsawa kusa da Rasha.
North Korean soldiers fought and died in the meat grinder.
Ya ce dakarun Koriya ta Arewa sun yaƙi tare da sadaukar da rayukansu ga Rasha a yayin da take wato a yaƙin da take da Ukraine, don haka China na ganin lokaci yayi da za ta ɗauki matsayinta. A nata ɓangaren ko Koriya ta Arewa na fatan bunƙasa harkokin cinikayya da China tare da jawo ƙarin masu yawon buɗe ido zuwa sabbin wuraren shaƙatawa na kankara da na bakin teku da aka gina a ƙasar. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 ta aukawa tekun tsibirin Mindanao da ke kudancin Philippines.
Mahukunta sun yi gargaɗin yiwuwar aukuwar igiyar ruwa ta tsunami ga ƙasashe da dama a yankin, yayin da aka shawarci mutanen da ke zaune a yankunan bakin teku da su maza su koma kan tudu. Rahotanni sun ce mutum ɗaya ya mutu a Philippines. Hotunan bidiyo da ke ta yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda sannu a hankali wani gidan cin abinci ke natsewa a ƙarƙashin ƙasa a birnin Santos. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Iran da Isra'ila sun ci gaba da musayar hare-haren makamai masu linzami cikin dare har zuwa safiyar yau bayan harin da Iran ɗin ta kai arewacin Isra'ila a jiya Lahadi, wanda shine harin farko tun bayan tsagaita wuta da ƙasar ta kai da aka cimma a watan Afrilu. Ba a bayar da rahoton samun asarar rayuka sakamakon hare-haren ba. Isra'ila ta kuma ce an harba makami mai linzami zuwa ƙasarta daga Yemen, inda mayaƙan Hutu da Iran ke marawa baya ke da sansani. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani.
An dai shiga cikin wani yanayi na zulumi a yankin Gabas ta Tsakiya a 'yan sa'o'in da suka gabata. Jim kaɗan bayan sojojin Isra'ila sun kai wa wasu sansanonin mayaƙan Hezbollah hare-hare a wajen garin birnin Beirut, jami'an ƙasar Iran sun fito sun ce za su mai da martani, kuma sun aiwatar da hakan. Iran dai ta harba makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila. A ɗayan ɓangaren, jami'an Isra'ila sun ce sun kakkaɓo dukkanin makamai masu linzami da Iran ta harba musu. Marahotanni sun ce ba a samu asarar rai ko wani da ya jikkata ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, shugaba Donald Trump ya fitar da sanarwa inda ya ce tunda Iran ta harba makamai masu linzami, lokaci ya yi da za a koma kan teburin shawara. Ya kuma kira ga Isra'ila akan kada ta mai da martani, sai dai ga dukkan alamu Isra'ila ta yi watsi da gargaɗin nasa. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce jiragen saman yaƙin ƙasar sun kai hare-hare a yammaci da tsakiyar Iran. Kawo yanzu dai ba a tabbatar da girman ɓarnar da hare-haren suka haifar a ƙasar ta Iran ba.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta yi ƙarin haske kan mutanen nan na garin Ngoshe 360 da aka kuɓutar daga hannun mayaƙan Boko Haram. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta ne suka yi nasarar ceto mutanen da suka ƙunshi maza da mata da ƙananan yara a ranar Asabar da daddare. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan watsa labarai na jihar Borno, Profesa Usman Tarewa Awal Ahmad Janyau.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya taimake mu wajen samun galaba na mai da yaran nan a mutane nan Ngoshe. Sojoji ne suka yi aiki irin tasu ta sojoji kuma sun yanta mana mutanenmu. Amma a madadin gwamnatin Borno, mu mika godiyanmu ga ilahirin jami'an tsaro a wajen ceto wannan mutanenmu.
To yanzu mutanen nan suna ina? Suna hannunku ne, hannun gwamnati?
Alal hakika, da zaran sojoji sun gama sun tantance su, suka mika ilahirin su ga karamar hukumar Gwoza, a inda shugaban karamar hukuma da mukarrabansa suka je suka karɓe su. A nan inda suke ƙwararru, za mu tura ƙwararru su je su dube su, su tantance su. Wanda suke buƙatan kulawa ta musamman za a je a ɗibo su a yi musu kulawa ta musamman. Wanda kuma ka tantance ba su da damuwa ko na hankali ko na gangar jiki, su kuma sai a sallame su koma gidajensu.
To kamar wani zai mamakin taya aka ceto su haka, misali, kila ko an biya kuɗin fansa ne?
Babu wani kuɗin fansa. Sojoji ne suka yi artabu da su, suka yi operation, suka yi je dajin, suka yi kofan rago da yin garkuwan, kuma suka shiga suka ceto su. Ba wani biyan fansa.
To amma akwai waɗanda suka mutu cikin waɗanda aka ceto tunda artabu aka yi?
A ba wanda suka mutu. Ai ba zata aka yi musu. So babu, ba mu samu alkalami ko mutum da ya rasu ba.
Amma sojojin sun shaida muku ko an kashe su mayaƙan?
Ai wannan asirin soja ne. Akwai abin da ake kira battle assessment. Idan an gama yaƙi da hotunan da aka ɗauka da komi da komi, daga baya sojoji ne za su zauna su yi ba kawo bayanan na sirri. Aikin soja na soja ne, ba sai an bayyana abin da ya auku ma jama'a ba, saboda abokan gaba su ma suna nan suna ko za sa yi amfani da shi. Asirin soja a A wuri soja yake. Mu dai alhamdulillah mun samu jama'a mu.
To batun tsaron nan, wani matakai ne kuke ɗauka don kaucewa sake faruwar wannan al'amari?
To mun zauna dai mun tattauna da gwamna ma ya dawo daga daji. Mun bi garuruwa da yau units and formation na sojoji. An je an yi tattauna menene abubuwan da suke buƙata saboda su ba mutanenmu tsaro na musamman. A bisa bayani da suka bamu, sojoji dai sun bamu tabbaci cewa insha Allah irin wannan abun ba zai sake faruwa ba.
Farfesa Usman Tar kenan, kwamishinan watsa labarai na jihar Borno. To tuni dai shugabannin al'ummar yankin Gwoza a jihar ta Borno suka so tsokaci kan sakin waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su tun watan Maris.
To alhamdulillah, muna cike da farin ciki da kuma muna gode wa Allah don coincidentally dama 11 ga wata shine za su cika kwana 100 a hannun 'yan ta'adda. Mu kuma da mun shirya za mu yi azumi na kwana 3, mu yi tawassali da shi, sannan kuma mu yi kunutu ranar Juma'a mai zuwa, sannan kuma mu yi press conference mu sake tunatar da gwamnati da duniya akan cewa mutane mu sama da 360, dama 400 da wani abu aka da 16 aka ɗauka. To alhamdulillah dare aka sako su.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani. Har yanzu dai kan batun tsaro a Najeriya, wasu al'ummar garin Bena da ke yankin Danko Wasagu a jihar Kebbi da 'yan bindiga suka saka wa harajin naira miliyan 40 sun fara barin gidajensu saboda fargaba. Sai dai hukumomi a jihar sun ce tuni suka fara ɗaukar matakai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin al'ummar yankin dai sun ce tun bayan da aka samu rashin fahimta a tsakanin wasu ƙauyuka da ke yankin garin na Bena a yankin ƙaramar hukumar ta Danko Wasagu da ya sanadiyar mutuwar ɗaya daga cikin 'yan bindigar saboda rasa damar noma abin da za su ci a damunar bana. Ɗaya daga cikin al'ummar yankin da na zanta da shi ya ce suna cikin fargaba saboda yadda hakan zai shafe su.
Akwai yaran kabilar Dakarkari suka cimma barayi biyu, suka kashe, suka bar guda rayu, suka mai ligya-ligya. Sai suka ɗauke bindigogin su guda biyu AK-47, sai suka je ɗan saro suka sayar da su. Su ɓarangarin suka ce to tun da dai haka ne, to su a ba su bindigogin su kafin su ƙyale kabilar Dakarkari ta je ta yi noma cikin wannan daji.
Kamar su waɗanda kake cewa suna ƙaura zuwa can Nejan, akwai takamaiman wani guri da aka ai ware musu inda suke zaune ko kuwa?
Suna zama ne nan wasu gidajen 'yan uwansu, babu waɗanda suke zaune makarantu, suna zaune ne gidan 'yan uwansu da ke nan.
Ba ku da jami'an tsaro a yankin ne?
Akwai jami'an tsaro sun shigo da APC guda biyu, guda uku ma sun shiga dajin, amma dai ga alamu yanzu hankali ya ɗan soma kwanta a gwargwaro na jama'a haka.
To me fatan ku yanzu?
Muna kira ga gwamnati ta bibi girman Allah, ta bibi halin da yankin yake ciki, don duk jihar Kebbi babu inda ke shan wuyar waɗanda ɓarayin wanda yake kamar ƙasar Bena.
Shi kuwa wannan mutumin kiraye ga hukumomi da su taimaka da su kawo musu ɗauki.
Da yanzu abin da ke faruwa, mun ga 'yan hijira daga dazuzzukan Bena suna shigowa Bena. Bena sai sun ba da naira miliyan 40 su waɗancan 'yan ƙauyukan da abin ya shafa.
To kamar yanzu wace irin fargaba ake ciki a yankin?
Eh to fargaba duk da ka gana gurin hijira, ai a ce akwai fargaba ko ya take. Su wasu ƙasa, wasu saman abubuwan hawa, haka nan dai haka suna shigowa gari, in wanga ya shigo wanga ya shigo, tun jiya da safe aka waye gari da wannan.
Honorable Halliru Magaji Wasagu shine kwamishinan harkokin tsaro a jihar ta Kebbi, ya tabbatar da lamarin, sai dai ya ce tuni suka fara ɗaukar matakai.
Mun samu wannan nan bayanai na cewa akwai haraji da aka azama wasu manoma waɗanda ke kan iyakanmu da Zamfara, irin mutanen Jambali, 'Yar Mai Taba, Ɗan Layi, waɗanda ke gab da iyaka da Zamfara, nan ne suka samu takaddama wanda har aka kai ga ƙoƙarin ake aza musu wannan haraji ɗin. Amma mun ɗauki matakai waɗanda muke ganin insha Allahu za mu mai da kowane manomi ya ci gaba da noma bana insha Allahu.
To amma duk da wannan batu da kai, tuni wasu daga cikin al'ummar yankunan nan suka fara yin ƙaura zuwa Bena, wasu kuma ana cewa sun tafi jihar Neja.
Mun ɗauki matakai na ƙarin jami'an tsaro waɗanda mun tura sojoji Mun tura 'yan sanda duka, mun yi ƙarin jami'an tsaro saboda gudun barazanar da muka ji suna yi, mun san barazanar takan iya kasancewa gaskiya.
Karamar hukumar Danko Wasagu dai na ɗaya daga cikin yankuna a jihar Kebbi da ke fama da matsalolin tsaro, inda ko a baya bayan nan sai da gwamnatin jihar ta sanar da ɗaukar tsauraran matakai kan masu baiwa 'yan bindigar bayanai da cin alwashin magance matsalar tsaron da ake fama da shi a sassan jihar. Sai dai duk da irin wannan ikirari da hukumomi ke yi a matakan jihohi da tarayya na cewa suna ɗauka kan wannan matsala, har yanzu ana ci gaba da fama da hare-haren 'yan bindigar da ke garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da ke ci gaba da cin karensu babu babbaka. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Iran da Isra'ila na ci gaba da musayar hare-haren makamai masu linzami tun bayan harin da Iran ta kai wa Isra'ila a karan farko tun bayan tsagaita wuta. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda wata ƙungiya da ke fafutuka wajen taimakawa 'yanci rani da bakin haure ta Alertapon Sahara ta yi kira ga hukumomi da suka wato da su dawo da tsarin tafiye-tafiye a Sahara da ake amfani da shi kafin 2015 da ke ba da damar yin tafiya cikin ayari. Kungiyar ta yi wannan kira ne biyo bayan ibtila'in da ya auka wa 'yanci ranin ƙasar ta Nijar 49 waɗanda suka rasa rayukansu a cikin Sahara bayan motar da ke ɗauke da su ta ɓata. Shehu Azizu na ƙungiyar ta Alertifon Sahara da ke Agadas ya yi wa Cima'ila Isufu ƙarin bayani.
Sai mu ce kamar shi dai wannan al'amari da yau kana ya fita wancan fanni ne na bakin haure, tunda 'yan ƙasa ne, danginmu ne 'yan ƙasar Nijar da suka tafi wata ƙasa wajen buɗa kuɗi, su ne suka so su dawo gida su yi sallah a cikin iyalansu. Amma kash, haka sai ta wakan Allah jikansu.
Me kuke ganin ya dace a yi don kaucewa ƙara faruwar irin wannan al'amari, duba da cewa ko baya ga waɗannan da suka rasa rayukansu, tawagar hukumomin ta ceto wasu mutane 60 a cikin Sahara su ma da motarsu ta lalace?
Kafin shekara 2015, kamar garin Agadas, mutane suna tafiya da taro, motoci ne da waje 100 zuwa 150, 250 suke tafiya tare rana kaza su kama hanya zuwa hanyar Libya kuma zuwa hanyar Algeria. To in suna tafiya tare da wuya ake samun haɗarin irin wannan. Na biyu kuma a kiyaye da bin ɓarauniyar hanya. Dan saboda ka abin inda adda iko direbobi sai su kauce ma hanya su wani wuri dan kar su je su biya kuɗin control da ake tambaye su na kamar a wace mota ce ta fita, mutum nawa a cikinta, ana cika takardu. Kuma kamar daga garin da suka tashi, meri ta san suwa suka tashi rana kaza suka tashi, a wata mota suka tafi, wane ne direba, kenan ana biya ka'idodi. Kenan inda an yi wannan abin za a kiyaye da shi insha Allah. Idan za a taya kuma a ɗauki ruwa isasshe, a ɗauki abinci isasshe, a tai da magani isasshe.
Bayan waɗannan shawarwari, ko akwai wasu matakan da kuke tunanin yana da kyau masu biyar hanyar ta Sahara su rinƙa yi da za su taimaka wajen tsirar da su?
To akwai, yau an zo wani zamani inda ana da damar samun intanet a cikin tafiya ko bisa mota. In so samu ne a ce direbobi suna da irin wannan injin wanda zai iya ba su damar su yi kira da inda ya kamata su ba da labarin matsalar da suke fuskanta, ko abokan aikinsu ko masu gidajensu ko kuma ma'aikanta, sai su kai musu tallafi a cikin ɗan lokaci. Ko kuma akwai wancan waya da ake ce ma turayya. Ita ma inda kamar direbobi suna iya tafiya da ita, ita ma tana iya taimakawa a yi kira tunda ko ina ana samun sabis da ita.
To a matsayinku na ƙungiyar da ke aiki tare da 'yanci rani da kuma baƙin haure, wani kira za ku yi ma masu irin waɗannan tafiye-tafiye?
Muna kira da kakkausar murya, muna ƙara tambayar matahiya domin su ɗauki matakai don ka irin wannan abin ya faru. Balle ma abin kuma ya sake fuska ya koma wajen ƙasar Mali. Sai mu ce irin wannan tafiya ta direbobi da suke su kaɗai ba tare da abokan tafiya ba matsala ce, musamman ma a cikin waje wanda ake fuskantar rashin kwanciyar hankali.
Shehu Azizu na ƙungiyar Alerta Sahara da ke Agadez a jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda a daidai lokacin da gwamnatin jihar Legas ke ci gaba da kwashe mabarata bisa matakan tsaftar muhalli, wani yanayi mai tada hankali shine yadda jami'an tsaro ke haɗawa wajen kwashe yara ƙanana da ke bara a manyan tituna tare da cusa cikin motocin sintiri da aka fi sani da shiga babiya. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu dai za a iya cewa wasan ɓuya ne ake yi a tsakanin jami'an duba gari da ake kira task force da masu buƙata ta musamman. Ana bin kwararo-kwararo inda ake kwashe manya da yara 'yan shekara 10 ko 10 da ƙarfin tsiya, ana jijjibge su a motoci don kai su sansanonin tantancewa.